Sayyid Qutb ma ai ba malami bane na addini. Tunda malam ya bani dama in magana kan irin waɗannan, Sayyid Qutb ba malami bane na addini, adibi ne. Irin 'yan Arabiyan nan ne. To sai ya leƙo wannan littafin, sai ya ga aqida ta Mu'tazila, sai ta burge shi. Tunda ba tarbiyyan malamai a kanshi, sai ya ɗauko sai ya sa a tafsirin shi fi Zilalil Qur'an. Sai ya duba can ya gana na Khawarij ta burge shi, sai ya ɗauko sai ya sa a cikin fi Zilalil Qur'an. Sai ya duba nan ya ga ta salafiya a nan ta burge shi, sai ya ɗauko ya sa a nan. Shi kanshi bai san a wace aƙida yake ba. Kai har ta Shi'a yana ɗibowa, don ya ci mutuncin sahaban Annabi su Usman, wanda har muhaddisin zamanin shi a Misra ya yi mai wa'azi, ka daina wannan, ya ce bai da lokacin shi, ya ce bai da lokacin shi. Yana nan akan ra'ayin abu da maganganu marasa ladabi ga Annabin Allah Musa, saboda ba tarbiyyar addinin. In ka gan shi ma za ka gane ya, saboda sunna ta ce mu bar gemu, shi kuma nashi sunnan ta ce ya cire ya zubar gaba ɗaya. Tun daga nan ya cire su ya zubar gaba ɗaya, zubarwa yake a bola. Gashin baki ma irin na Hitler a ƙarƙashin hanci ake bari, sa shi da coat da necktie ya ɗaura wuya. Haka malamin musulunci sunna yake? Kuma wai yau ana kawo malamai, wai ana kawo shi shi ma? Ai ba sa'anni bane jama'a, ai raina malaman sunna ne maka kawo Sayyid Qutb cikin su. Saboda duk da awoyin nan yayi su, a kawo maganar nuna maka Alqur'ani, ai wannan zai yi zamo halitta. Shi yasa ibadiyya da kai magana malam ɗazu, shi suke yankowa a littafinsu. Saboda irin aƙida shi komai, Sheikh Muqbil ya ce kullu bala'in fi, kullu bala'in fi, ya ce cikin littafin.